Mutane da nemominsa. To ina ga za mu tsaya a nan domin mu gabatar da wasu bayanai akan irin wa'innan matsaloli da suke faruwa akan matsala irin ta bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Do akwai mutane da dama suna ta turo mana tambayoyi akan har yanzu bai mai magana akan wannan wata da ya shigo ba, watan Rabi'ul Awwal da ake ta faman yin bukukuwa ta maulidi maulidi. Ina fata an gane. To ni da gaskiya ban yi niyan cewa komai ba, saboda na ga malamai suna ta faɗakarwa. To amma da na ga gaba ya kawo mu akan mai magana, to yana da kyau mu dan haska ma mutane wani abin da yake dan cikin duhu, domin in ba mu faɗa ba to ya zama cin amanan ilimi da kuma cin amanan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ina ga shekara ɗaya kenan da na yi wani bayani akan abin da ya shafi maulidi maulidi a masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Shekara ɗaya kenan da na gabatar da wasu littafai guda uku, muka yi wannan karatun kuma ya baɗe gari. To sannan na ce to ya kamata wannan shekaran ma, saboda kasancewar yanzu muna da shafuffuka da muke sa karatukanmu da jama'a ke bibiya sosai, sabanin da da ba mu da wannan ci gaban. To za mu faɗi bayanan nan saboda ya zamanto jama'a su fahimci halin da addini yake ciki. To za ka samu idan watan Rabi'ul Awwal ya kama 12 ga wata, ko kafin zuwan lokacin ko bayan lokacin ko har watan ya fita, za a ga ana bukukuwa ta maulidi. Kuma akan samu gwamnati takan ba da hutu, musamman yanzu kaga an ba da hutun ranar Monday kenan a matsayin hutu na mutane da za su je shi shaka da su yi maulidi maulidi. Kuma duk wanda yake yin maulidin nan zaka samu yana yin shi ne bisa me? Bisa ikirarin soyayya shigawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To amma wa'annan 'yan uwan namu 'yan ɗariku da sauransu da suke wannan harka ta maulidi, yana da kyau mu ankarar da su akan wasu abubuwa da ya kamata su ankaru akai. 'Yan uwanmu 'yan ɗariku da suke wannan abubuwa, kwanakin baya na yi bayani, mutane suka yi ca. To yanzu zan sake yin bayanin dubu da mutane su ɗan ƙara faɗakuwa. Akwai wannan littafi na farko da zan gabatar da bayani a kanta, shine wannan Muktasar Sahih Bukhari ne, wanda bayan Alkur'ani mai girma ba mu da littafin da yake da tsarki wanda muke kamso shari'o'i kamar wannan littafi ta Sahih Bukhari. Wannan muktasar ne. Sannan zaka ji wasu suna cewa Dan Fodiyo ma ya ba da fatawan maulidi. Wannan littafin Dan Fodiyo ne wanda mutane suke wato ainihin tutiya da shi. Zaka ji ana Dan Fodiyo, Dan Fodiyo. To za ku ji bayanin Dan Fodiyo akan hukuncin shi ma maulidi. Sannan ga littafin babban shehin da ake ji da shi duk duniya baki dai, shine Sheikh Ibrahim Inyasi. Shi ba za ku ji dan bayanan da ya akan matsalar biɗa. Ina fata an gane. Shi ma akwai ɗan bayanin da ya tsokaci akan matsalar biɗa, kuma za ku sha mamakin abin da ya faɗa, wanda da dama mutane sukan ta tambaya na akan wannan littafi ina na samo ta, sannan me nake yi da ita. A'a, to ai nanu atba'ud dalil, aina ma malan ma anna ma malan aina ma malan nabil. Mu ma abota dalilin duk inda gaskiya ya bin wani za mu bi. Shi wannan bayanin shi daban ne. To amma watan Rabiul Awwal zan fara magana a kanta. Shine wai shin watan Rabiul Awwal ɗin nan, 12 ga watan Rabiul Awwal aka haifa Annabi, ko wai shi ne aka haifa Annabi? Akwai saɓani a kanta. Wasu sukan ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kasancewan haihuwan Annabi ranar Litini. Wannan ko shakka babu, ranar Litini aka haifi Annabi. A wani yana waƙa yana cewa wai Litini ta kawo ka, Litini ta ɗauke ka. Malam, ba Litini ta kawo shi ba, Allah ya kawo shi, amma ranar Litini aka haife shi. An gane ai. To ranar Litini aka haifi manzon Allah, wannan babu shakka. Amma shin 12 ne ga watan Rabiul Awwal? Wasu sun ce a'a. Wasu sun ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne wato ainihin 12 ga watan Rabiul Awwal. Wasu suka ce a'a, a 8 ne ga watan Rabiul Awwal. Wasu suka ce a'a, ba ma wa Rabiul Awwal din ne, watan Ramadan ne aka haifi manzo Allah. An gane ai. Wasu ma suka ce a'a, an haife shi ne a 27 ga watan Rajab. To yanzu kaga akwai saɓani, ba tabbaci akai ko? To shin abin da babu tabbaci akai kuma sai ka riƙe shi a matsayin ibada? Sannan meye dalilin da yasa ba a samu Hujja akan tabbatuwan watan da aka haifi manzo Allah ba. Aka yi saɓani, aka yi, wasu suka ce Rajab, wasu suka ce watan Ramadan, wasu suka ce Rabiul Awwal, Rabiul Awwal ma suka ce 8, wasu suka ce 12. Me yasa? Saboda babu wata ibada da Allah ya shar'anta da za a yi ta har da za a kiyaye ta. Amma Ashura da Tashura, Ashura da Tasu'a ba gashi an samu ba. Me yasa aka gane ake tunawa da Tasu'a da Ashura har ake yin azumi? Dalili, saboda Allah ya shar'anta wata ibada akai. Daren Lailatul Qadri shi ma yana nan a cikin daren Lailatul Qadri Allah madaukakin sarki ya shar'anta ko? To shi ma saboda haka ya shar'anta da wato ai ibada a cikin ta, sai sa maka su riƙe daren Lailatul Qadri. Amma a watan da aka haifi manzon Allah babu wata ibada da Allah ya shar'anta, shi yasa ba ma a samu tabbaci ma tukunna a wani wata aka haife shi ba. In kuma akwai wanda yake ganin akwai watan da aka haife shi, tabbas akwai dalili akai, ƙofa a buɗe yake ta hanyar da muka fito muka ba da dalili, shi ma sai ya fito ya mayar da martani, ya ba da dalili da hujja akan haka wanda zai gamsar da duniya akan haka. Ina fata an gane wannan kenan. To sannan abu na gaba, bari mu ji bayanin Dan Fodiyo akan abin da ya shafi maulidi. Bari mu fara gabatar da bayanin Shehu Dan Fodiyo, Allah ya gafarta masa. To ga abin da yake cewa, sai ce: fa in qultu, wato ainihin ma hukum man yaf'alun nas, ma yaf'alun nasu fi shahr Rabiul Awwal fi yawmil maulidi. Me hukuncin abin da mutane suke yi a ratar Rabiul Awwal a matsayin maulidi? Ka ji ko? A cikin wannan littafi ta Ihya Sunna Ikhmadul Biɗa ta Shehu Dan Fodiyo, wanda zaka samu da 'yan Shi'a da 'yan Izala da 'yan ɗariƙa Ƙadiriya, Tijjaniya, duka zaka ji kowa yana tutiya da wa? Dan Fodiyo. Ana Dan Fodiyo, Dan Fodiyo. Zaka je har ma wani ƙasar na ga 'yan Shi'a sun yi shirin filin akan Dan Fodiyo. Amma zaka je ka samu kaf Dan Fodiyo aikinsa ya saba musu, sai sunnar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai, abinda Dan Fodiyo ya tabbata akai kenan. To bari ka ji abinda Dan Fodiyo ya ce: amma yawmus sabi'i min maulidi, rana ta bakwai da ake yi ranar maulidi, min ijtima'in nasu, dan tara mutane, lizikiri, ai ta yin zikiri, wa ta'am, ai ta cin abinci, allazina ya amalunahu, allazi ya amalunahu lizalika, wanda mutane suke yi a ranar maulidi, a tara abinci, a tara jama'a, ai ta zikiri, ai ta kawo tarihin Annabi, ko kuma wasu ma su yi ta zagaya. Yanzu abin ya ci gaba. Bari ka ji abin da ya ce. Sai ce qultu, Dan Fude ya ce ni ko a ra'ayina na ce innahu bid'atun makaruha. Ita wannan maulidin da mutane ke a tara mutane a ta cin abinci biɗa ce makaruhiya. Ka san Dan Fodiyo ya kasa biɗa kala kala, ya ce akwai biɗa mustahabbi, akwai biɗa kaza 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 kaza, wanda mu kuma zaka ji dan Inyasi yana raddi akan maganansa, wanda yake maganan Inyasi tafi maganan Dan Fodiyo mai hujja. Zaka ji maganan Inyasi akan batun maganan biɗa, wanda a cikin maganarsa ya rusa maganar Dan Fodiyo da yake ce akwai biɗa makaruhiya musabba. Shi Inyasi ya ce kowace biɗa bata ne. Zaka ji a cikin littafinsa. To a nan wajen sai Dan Fodiyo yake ce biɗa ce makaruhiya, amma dai biɗa ce a ba me kuma Annabi ya ce kullu bid'atin bi dalala wa kullu dalalatin fi nar. Sannan yake cewa in kala an kulli ma'asiyatin, amma tana zama makaruhi ne ma idan babu sabon Allah. Ma'ana ana yin shi lami lafiya, duk da haka dai biɗa da ana yin ta lami lafiya. Sai yake cewa wakila, amma wasu malamai sun ce inna sawaba, abin da yafi daidai akan matsalan maulidi, anna amalal maulidi, ita maulidin maulidi a sharifin nabawi, maulidin Annabi da ake yi, min al bid'il hasana, wai yana daga cikin biɗa hasana, biɗa mai kyau, albanduba, wanda ake so mutane su riƙa yi. Amma malaman suka ce amma inda sharaɗin izakala an kulli ma'asiya, idan babu sabon Allah ciki. Sannan wa amma ma ya ataduhun nasu fi hadha zamani fi zalika, amma abinda mutane suke, inji Dan Fodiyo, a wannan irin zamani, fi ikhtilatir rijali wan nisa, wajen haɗa mata da maza. Ana yi ko bai? Ga wannan malamin Sheikh Farfeso waye Makari, Makari ne ko Farfeso waye, mai sunan shi? Farfeso Makari, wanda yake limanci a Central Mosque. Ibrahim ne ko Makari? Da na ga bidiyon shi da yake bayani akan matsalar maulidi nan, shi ma Bai bid'antar da ita saboda suna yi, amma yana sukan haɗa mata da maza da irin abubuwa da mutane suke dan alfahari da neman kuɗi. Sai da ya soke su sosai. Na ga wannan bidiyon nashi, ya yi ƙoƙari matuƙa, duk da kasancewar shi dai ya yarda a yi ɗin, amma dai ya soki abubuwan da ake marasu kyau a ciki. Sai ya ce, sai suka ce kaman haɗa mata da maza, ana haɗa ko bayi a kwana har 12n dare a waye gari ko mace tana can wajen ana ta faman wai maulidi. A nan ne zaka samu mutane da dama ake fasikanci da mata a wajen, wata ma a wajen take ɗaukan ciki. Sannan fa ma'azallah, mala ya ce tir, Allah ya tsare mu, an ya kula ahadin bi jawazi, wani ya ce wannan ya halatta. In ji wa Dan Fodiyo, Allah ya tsare wani ya ce irin wannan shirman ta halatta. Kaga kenan su suna magana a irin maulidin baya da ake yi ba hada mata da maza ɗaya kenan ko? Ita ce ɗin ma suke maganan cewa bid'an ce amma makaruhiya, wanda da a cikin masallatayya suke yi. To amma yanzu an fito kan titi ana taro a hada mata da maza a kwana a wajen, wasu suna shan ƙwaya, wasu suna zinace-zinace. Nan Fodiyo ya ce wannan shirme ne, tir a ce mutum ma ya ce wannan ya halatta. Sai ce wa fil madakali, a cikin madakal, wa min jumlati ma ahadasu min bid'a itiqadun anna min akbar al ibadati. Daga cikin bid'an ma da suke kirkirwa, suke cewa wai ita maulidin tana daga cikin manyan ibada da suke da kololuwan daraja. Ya ce wannan bid'a ce. Wa in zahari sha'air, sai ga sun kulla alama alama irin ta bolo-bolo. Kaji ya ce sha'air ta kyallaye da ake kullawa. Ya ce wannan ma yaf'aluna daga cikin abin da suke aikatawa fi shahr Rabiul Awwal, a watan Rabiul Awwal, min al maulidi, daga cikin maulidi. Wa qad ihtawa zalika ala bid'i muharramat. Wannan ma biɗa ce, haramun ne kar a yi shi. Dan Fodiyo da ya ce biɗa ne, kun ji ko? Me yasa masu maulidin ba sa karanta ma bibiyan su wannan? Me yasa? Kuma sun yarda da Dan Fodiyon, kuma wannan littafin ko su suna da shi. Wannan littafin da kake ganin ta, na yi ta a gaban wani malamin dariƙa, na karanta ta a majalisin su, za ga ana karanta ta, ana karanta ta. Ma'ana malamin ɗariƙa ya koyar da ni wannan littafin. To kaji abin da Dan Fodiyo ya faɗa ko? To duk wanda ya ce Dan Fodiyo ya halatta ta, to kaji ai na ya halatta ta, ce mata yi biɗa, kuma biɗan ma mai muni ta haramun, saboda abin da ake aikatawa yanzu. To yanzu kaga sai Dan Fodiyo ma ba su halatta lokacin ganga ba, da abin da zai faɗa sai ya fi haka. Bai halatta lokacin ganga da irin abubuwan nan da ake yi ba ta makin Justin na annabi da waye-waye da annabi. Da Dan Fodiyo na raya a yanan lokacin, da abin da zai faɗa sai ya fi haka. To wasu suna cewa, to malam, idan kun ce maulidi ha biɗa ne, to musabakan Qur'ani da kuke ma biɗa ne. Makarantu da ake kafawa akwai shi a zamanin manzala? Babu, biɗa ne. In ji wa? In ji su. Makarantu da ake da shi, masallaci, fanka ɗannan da ake sawa ɗannan, duk babu shi a zamanin manzala, da aka kuma kun yi biɗa. Ya yadda dai shi ma ɗan biɗa ne, amma so yake ga ya tabbatar da kai ma kana yi. To bari ka ji abin da malamin ka ya faɗa, Sheikh Inyas, akan irin wayannan matsaloli. Ka ji irin amsar da zai baka akan matsala ta makarantu da ake kafawa da irin abubuwa na zamani da kuke cewa biɗa ne. Bari ka ji abin da Inyasi zai ce. Inyas ya faɗa a cikin littafin nan nasa Al-Khatima. Da aka kar a riƙa rudanka a baka da carbiya wuya. Ka je ka zauna gaban malamai kai karatu. A na faɗin Najeriya ba malaman da suke da karatu sosai irin malaman dariƙa. Kar ku yadda malaman nan su mutu ba ku je ku yi karatu a wajensu ba. Shine abin da yasa Ahlus sunna suka ci ku da yaƙi. Saboda zaka je majalisosin malaman ɗariƙa kaf za ga 'yan izala suka cika majalisosin. Ina 'yan ɗariƙa suke? Ba su. Suna can filin bugun ƙirji. Wallahi wallahi, ka je ka duba Kaduna ka gani, ɗalibai ne ahalus sunna, wallahi su ne suka cika majalisosinsu, saboda suna da ilimin da malaman sunna ba za su iya bayar da shi ba. Amma kai ka ƙi ka tsaya ka yi, wani yayi ya zo ya binciko ya gano ka, ka ce ƙarya ne. To ga abin da ya ce, ya ce fil haddi ala nasbil madaris li nashr ilmi. Ya ce ka ga magana akan gina makarantu da ake dan a yada ilimi, wa inna zalika sunnatu la biɗa. Wannan ai ba sunna bace, biɗa ne, injiwa inji Inyas. Mustahsana faqat, wannan ma ai mai kyau ne, ala qawli sahi, akan magana, wa annahu yajibu alal mukallaf ta'allum farda aini, saboda ya wajaba mutum ya koyi addini. Da aka yi halatta kafa mashi makaranta ya koyi addini, inji wa? Inji Inyasi. To sai ya kawo bayani, sai ke cewa ma anan sai ya ce Alama Ibn Daqi, Alama dan Daqiqa ya kawo a cikin bayaninsa A nan akan sai ya ce qasamal ulama'ul biɗa kamsa da aqsam. Inji in ya ce mutane sun kasa biɗa kashi nawa? Kashi biyar. Sai ce wajiba, sun ce akwai biɗa wajibi kamar yadda dan Fodi ya kawo littafinsa. Sai ce ka hibzil ulumi bit tadwin. Zaka ji dan biɗa na ce maka wai a da ai babu hadisi ko Qur'ani hannu hannu, wannan hada wanda aka yi biɗa ne. A zamanin annabi ba hada Qur'ani yadda muke karanta wannan ba, bayan rasuwa annabi ne aka hada. To kaji in yasi ya ce to kaji suna cewa biɗa ne. War raddu ala malahida bi iqamatil adilla, yace za a yi raddi ga wanda suke kutsa irin wannan matsalar da tsayar da dalili. Wa manduba ka bina'il madaris wa mubaka tawsif fil alwana at'ima fakir thiyab, da sa kaya irin wannan da kake cewa annabi bai sa ba, da wato ainihin sa sitira, da wato ainihin ado da kake cewa annabi bai yi ba, wa muharrama wa makaruha wa huma zahiran fa qawlu kullu bid'atin dalala. Sai ce irin wancan biɗar da ake cewa akwai biɗa mai kyau, akwai biɗa mara kyau, akwai biɗa mustasana, akwai makaruhi, dan Fodi yake cewa annabi ya ce, wato in ya sai yake cewa annabi ya ce kullu bid'atin dalala, kowace biɗa fata ne. Amun maksus kaza qila wal haqqu anna al lafza kullu fi hadha al hadith wa fi kulli hadithin warada bi ma'ana wa ala haqiqatiha wa qismatul biɗa ila aqsam mazkura ila hasana wa sayyi'a laysa laha atharun min ilmi. A raba biɗa a ce wai biɗa ta kasu kasa kale kala kala, inji in ya ce ba shi da dalili na ilimi. Duk wanda ya faɗa haka bai da dalili. Sai yasa za ga wani malami ya miƙe yana cewa to ai dai akwai biɗa mai kyau, ita ma maulidi tana daga cikin biɗa mai kyau. To ga malamin ka in ya ce babu wannan magana, li'annahu lam yarid dalilin dalun ala alaiha, saboda dalili bai tafi akan haka ba. Walam yarid hadisin warada fi hadha bab, in ya ce hadisi bai zo ba, wala ra'ihatul qistin qismatul qadr, babu wani abu na kanshin ilimi ma akan haka. To a nan wajen idan kuka duba da ya gangaro ya gangaro, sai ce amma wal katabatu fi tadwin bi ainiha war raddu ala malahida yashidu ila alquran fa innahu fi raddun ala ahli kitab wa ala mushrikina, har zuwa dai maganganunsa da ya taho nan sai ce kullu muhdathatin biɗa ala itlaqin, duk abin da aka kirkiro biɗa ne akan magana ɗaya. Sai ki ca ke ka'inan man kana wa man kana wa aina ma kana, duk yadda abin yake in dai annabi bai yi ba biɗa ne, wa kullu bid'atin dalala ala idlaqiha. To anan malam sai ce wa ya lillahi azabun min qaumin fuqaha ra'aw al hadis wa ma fiha ma'anahu min ahadith fiha lafza kullu rawiya, har dai zuwa dai ƙarshen maganganunsa wanda babu lokacin kawo bayani. Amma dai a taƙaice dai in ji in yasi ya ce kullu bid'atin dalala. Idan ka tashi min raddi kaka min raddi kamar yasi raddi shi ya faɗa, an gane ai. Sannan batun magana akan musabaka da suke cewa to in kun ce maulidi ma biɗa ne, musabaka an yi shi a zamanin manzo Allah. Eh, an yi musabaka a zamanin manzo Allah. Wannan littafi ita ce Sahih Bukhari. Yan dariƙa kun yarda da ita, mu ma mun yarda da ita, shi yasa muke muku kara iya yadda ake yi. Eh, amma yan shi akan ba ma musu kara, shi yasa muke kunduma musu iya kaulasa. Amma yan dariƙa yan uwanmu ne kuma muna ji da su a koda yaushe. Sannan in ka kafa musu hujja da wannan littafin za su ce sun yarda da littafin, sai dai wataƙila ya kawo tawili ya ce kaza kaza dai ka ku ne dai ba ku fahimta ba, amma dai ya yarda da littafin. Amma Allah dan shi ya ga dama zai ɗaukar littafin da ya wurgi da ita. Zan san ce wannan littafin tatsuniya ne a cikinta from A to Z, ba ta da amfani. To bari ka ji abin da Imam Bukhari ya kawo a cikin littafinsa, ka je ka duba ka gani da ya ce ba a ka duba Kitabul Ilm. Gashi Kitabul Ilm, littafin ilimi akan abin da ya shafi musabaka da ake yi a Saudiya da jihohi. Musabaka ya halatta, ba biɗa bane, sunna ne. Ina fata an gane. Wanda ya fara kawo maganar shine Imam Bukhari, ya kafa babi akan babin musabaka. Gashi ne yace babu darhil imamil mas'alata ala ashabihi liyaktabira ma indahum min ilmin. Babin da ke magana akan malami ya riƙa jewo tambaya ga ɗalibansa domin ya jarrabe su akan ilimi su ba shi amsa akai. Ya ake musabaka? Ba haka ake yi ba? Sai a janyo maka a ce to ka bada amsa ba, ko hadisi haka, ko kuma ayan Qur'ani a ce karasa ba. To gaji Imam Bukhari ke ce to ga babin nan da ke nuna malami zai iya jefa ma mutum tambaya domin ya jarrabi ɗalibai, ma'ana ya musu jarabawa ya gane waye yake da ilimi da fifiko a cikinsu. A ƙarƙashin haka Imam Bukhari ba ya kawo maganarsa bane, sai ya kawo hadisin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Gashi hadisi ne daga Ibn Umar radiyallahu anhu ma kala ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce inna min ash-shajari shajaratan la yasqutu waraquha. Annabi wata rana yana zaune cikin sahabbansa, annabi ya ce a cikin wani bishiya akwai bishiyan da ganyen shi baya faɗuwa. Yake gaya masa sahabbansa, ya ce akwai wata bishiya da ganyenta baya faɗuwa. Wa innaha masalul muslimi. Annabi ya ce wannan bishiyar da kuke ganin ta misalin musulmi ne, tana ɗaukan misalin musulmi. Haddasu ni mahiya, ku gaya min wani bishiya ne, in ji wa? Wannan ba musabaka ba ne, so ake a gawa zai riga ya faɗa. Idan ka faɗa za a baka wani mai sakamako, dole akwai wani sakamako da zai biyo baya ko? Tunda wanda zai ma tambaya yana da buƙatar in ka bashi ansa zai baka mai wani sakamako, in ma sakamakon ko hissi ko ma'anawi. In an ce hissi, ta yi wa baka sakamako wanda yake na hannu da hannu, ko kuma ta ma'ana a ce in ka je lahira zaka shiga aljanna, ko kun gane? Ko a ce Allah ya gafarta maka, ta ma'ana kenan. To da annabi ya faɗa haka sai ya ce fa waqa'an nasu fi shajaril bawadi, ko sai suka bike, ko kowa sai shiga daji yana neman wata bishiya ne wata kunna kan ta baya faɗuwa. Wanda yayi da wanda yayi da wanda shi ko annabi ya zo da yana jiran sai ga ansa da ruwa ruwa kusa kusa, amma ba wanda ya gane. Qala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce wa fi nafsi, wato dan Sayyidina Umar kenan, sai ce wallahi lokacin da annabi ya wannan tambayan ta faɗo a raina, amsan tambayan ta faɗo a raina, annaha nakhla, wallahi na gane cewa bishiyar dabino ne, bishiyar dabino, bishiyan dabino ne. Amma abin da yasa ban ba da ansa ba, fastahaye su, sai na dan ji kunya, irin yadda ɗalibi ke yi, ya fasa ansa ba kunya ya hana shi ne. Ko ku gane? Kaga ɗalibi ko ana samun irin wannan labari da yawa, ya sani amma ya tashi cikin ƴan uwan shi ɗalibai ya bayani yana jin kunya. Sai ya ce na ɗan ji kunya ne haka. Sun maƙalu, sai suka ce haddasna ma hiya ya rasulullah, ya manzo Allah, to ai ba mu sani ba, mu yanzu mun ji duba ba mu gano ba, kaga ka babu da kanka, ka gaya mana wace bishiya ne da kanka. Muttaki'un baina zaharanihim, kowa ya gida. Fa qulna hazar rajul abyad muttaki'u, sai suka ce wannan mutumin da ya jingina. A ko na tsallake ne? A na tsallake ko? Ai da sarki na tsallake. Sun makalu suka ce haddasa ma hiya ya rasulullah, suka ce to ka ba mu labari ya manzo Allah, ba mu gano ba. Qala, sai annabi ya ce hiya nakhla, bishiyan dabino ne, yayin ba ku sani ba. Kaga wancan ya ci ko? Ai shine da ya je yana faɗi ma mahaifinsa ya ce Allah ka ja mana, wallahi ka ba da mu, wallahi ta ka faɗa da mun samu wata falala ai. Yanzu wannan bai isa dalili akan musabaka ba, yanzu ba mutlaka ba ne. Ka je ka karanci usulu fiqh ka san ilimi, malam, ba za ka tsaya kana bin shirme ba. Wannan ba za ka gane wannan ba sai ka je ka karanci usulu fiqh, ka je ka duba akwai muqayyad, akwai mutlaq, akwai maganar za a yi ta mutlaqi ne, sakinta aka yi ba a kayyade komai akan ta ba. Wannan annabi bai kayyade ta ba. Da haka kana iya zama a koda yaushe ka ma ɗalibanka musabaka akan hadisi ne ko akan geography ne, kana iya yi ba komai. Ka tambaye su su baka amsa, sai ka ce to ga gift saboda ka yi ƙoƙari. Kawai shikenan malam, saboda kai baka haddace Qur'ani ba za ka iya zuwa kai musabaka ba, sai ka ce biɗa ne. Ita ko wanda da yake kuka ne mai daɗa hawa ta fi sauƙi, ko ana zagayewa ana Allah ta'ala ka samu dace. Wannan to wallahi wannan ita ce hujjar da muka dogara a kanta. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani ɗa da mace ta haifa da zai iya zuwa ya kawo wani dalili da za ta rushe wannan dalilin. In kuma mutum ya isa yi maganan kenan. Ala duk girman rawaninka da girman akabbanka, in ka isa kuma in ka ce cas zan ce ma as, in dai aka wannan matsalan ne, ba za a koma gefe ne ka ta surutu ai kaza kaza kaza. Idan ka cika kayi karatu sai ka zo ka ce malam ƙarya kake, ga dalili, shikenan kana kawowa ka gama da ni. Amma kai ta zagi kana kaza kaza, wannan yaro ya cika rigima, wai mutuwa tashi ha, ba zai magance matsala na ba. Matsala ɗaya ne za ta magance matsala na, shine kai kata kata da ni a gidan ilimi ta yadda ba zan iya cewa komai ba. To idan ka yi wannan ba zan sake cewa komai ba. Amma ko in ba za ka iya kare dalilinka da ilimi ba, to kaka sake magana ka ce wai in shiru, wannan ba dalili ba ne. Domin ita dalili alhaqqu ma qama alaihi dalil wa laysa alhaqqu fi ma amalahu nas. Gaskiya shine abin da dalili ya tabbata akai. Da haka duk wanda ya ga wannan Na san mutane suna jira da na yi magana sai a ce za a yi raddi. Akwai wanda ya turo mun message, wai malam kai ka cika abubuwa da yawa, in ka isa mu haɗa a Kibla FM. Ab Kibla FM, Kibla FM ne za mu haɗu? Abubuwa kasan nawa na yi, bidiyo nawa na yi, har yanzu baka yi raddin ko ne ba, kana cewa mu haɗa a Kibla FM. Da na gaba ake ganin zufur ba, sai muka kayi bidiyo ka ce malam abin da ka faɗa wannan bidiyon bari mu warware ma shi da ilimi. Da kayi wannan sai a gane cewa ni duk duniya ne jahili ne, ban san komai ba. Shikenan kayi magani na. Amma surutu baya magani na, zagi da hantara da tsegumi, dan da zai magani na da tuni yayi. An gano wannan abin da kyau? To za ka ilimi ne za ka je ka zauna ka tsara, ka ɗebo littafai kamar yadda na ɗebo, sai ka rushe wannan. Ni na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ka ɗebo ilimi wanda suke za su iya rushe wannan ilimin da na kawo da dalili, billahi lazi la ilaha illa huwa, da ni za a yi gobe, sati mai zuwa da ni da yi. Allah sai ku kuma sawa babbar riga ana zaga wani. Allah ta alaka shirye da mu. To da haka wannan shi ne wannan sako yayin sa masa bai ji daɗi ba, Allah ya bashi haƙuri. Wallahi gaskiya ce, ko ba faɗa maka ba to wani faɗa maka? Dole mu gaya ma gaskiya, muna son ka da alheri ne. Da haka abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ka yafe wani ne kuma ki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.